أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. Yan uwa masu kallon, barkanmu da warhaka, da fatan muna lafiya, Allah ta'ala ya sa haka. Insha Allah za mu ci gaba da bahasinmu da muke yi akan zamantakewan aure daidai da yadda zai tafi a koyarwan Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna magana akan ƙulla aure da sharuɗansa. A karatun da ya gabata mun yi magana akan siga, mun fara maudu'in akan siga da rukunnan siga. Mun faɗi siga kusan kala uku, wanda zai zama bayarwa daga gurin mace ne ita, shi kuma karɓa ya zama daga ɓangaren miji. Sannan mace ta fara bayarwa, sai miji ya ce ya karɓa. Sannan mun yi magana akan suna iya da kansu masu kulla ma aure, kuma mun faɗi siga cewa shine ko ta ce mene zawwajtuka nafsi, ko ankahtuka nafsi, ko matta'tuka nafsi, shi kuma miji ya ce na qabiltu, qabiltu tazwij aw qabiltu nikah aw qabiltu muta. Hada dukkan wannan guda siya guda uku ɗin ya halatta a ƙulla aure da su, amma wanda suka fi ƙarfi a ciki su ne guda biyun farko, zawwajtuka wa ankahtuka. Sannan mun fa magana cewa ya halatta ma a haɗa duka sigar a lokaci, ita ce zawwajtuka wa ankahtuka wa matta'tuka, haka za a jere ta faɗa nafsi alal mahar al ma'lum, shi kuma sai ya ce qabiltu tazwija wan nikaha wal mut'ata, in ya so ya ce alal mahar al ma'lum, bai faɗa babu komai. Wannan shine kulasan abin da ya gabata. To maudu'in mu na yau shine la yakfi mujarradu taradi alqalbi. Shine maudu'in mu, la yakfi mujarradu taradi alqalbi. Wato ma'anar shi baya wadatarwa kawai dan a zuciyarsu sun yarda da junansu sai a ce aure ya kullu, wato ba tare da lafazi ba, kawai an yarda da juna shikenan sai a ce aure ya kullu. Baya haka, baya wadatarwa in ba tare da lafazi ba. Ina fata an gane. Shine ke cewa wala yakfi mujarradu taradi alqalbi, baya wadatarwa kawai yadda zuciya sun yadda da junansu kawai shikenan a ce aure ya kullu. Walal kitaba, ko kuma a yi rubutu, kawai a rubuta cewa da a rubutu ta ce ta aurar da kanta, ya shi kuma a rubutu ya rubuta ya ce ya karɓa, ba tare da magana ba, ba tare da lafazi ba. Na uku, walal isharatul mufhima, ko kuma ai wata ishara wadda take nuna cewa an kulla aure, kamar su haka da hannu, alamun cewa an kulla aure, duk baya wadatarwa. Wannan gawa liman yastati'un nutq, ga wanda yake da iko ya furuci, wato ga wanda Allah ya bashi baki zai iya magana, baya halatta ya zo da shi ta wa'ancan hanyoyin guda uku, ko ta hanyar yadda zuciya ko rubutu ko ishara. Wannan shine. Sannan wa yakunu bil lughati al arabiyya, kuma sharadi wa itiyadi wujubi, dole idan za a yi shi a yi shi da lugar larabci. In ba kuma ta ba, kun ga da lugar larabci na faɗi yanda ake faɗa, to da lugar larabci ake yin shi a itiyadi wujubi. Liman ya tamakkana min haga, wanda yake da zai yana da iko ya iya magana da larabci, wato zai iya faɗa da larabci. Wa yasihhu bi ghairi al-arabiyya, amma ya inganta a kulla shi ba tare da lugar larabci ba, li ghairi al-mutamakkin min, ga wanda bai da iko ya iya faɗa da larabci, wato ko an gaya mai ba zai iya riƙewa ba, dole shi da yaren shi zai iya yin faɗan kulla auren, to ya halatta. Amma ma dama zai iya faɗan shi da larabci, to yanzu itiyadi wujubi dole da larabci za a yi. Ina fata an gane. Wannan shine sharaɗi cewa ko da za a kulla shi lazim ya zama da siga ta larabci. Insha Allah za mu tsaya nan, a karatu na gaba za mu ɗaura inda muka tsaya. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.